Ɗan gwarai, Allah ka fito min da tabarman nan da Allah. Kai, wallahi gashi ɗan gaba da ƙofar gidan na ba inuwa. Yawwa. Ƙofar gidan maƙocinta na ‘yan kwana 2 na ya gyara ake ta yi. Wallahi tallahi. A kai min shimfiɗa na can.
Yawwa, yawa na fito.
Ai sauri a kai min shimfiɗa na can.
Ina zan kai faɗa?
A kai min ƙofar gidan maƙocinta na.
Ai na kaman suna aiki a gidan ne baba.
Ya, Ai ba ta wajen suke aikin ba, ta ciki ciki ka kai min da Allah.
Kai haka. To shikenan. An da ba koko.
A aje ka zan iya zuwa.
Da sauran lafiya ke. Ka kai ma bara za ka yi zuciya. Sai ka gyara gidan mai zama irin wannan Allah.
Ta yaya zan gyara gidan bacin kun kwashe kuɗi na kun je kun
Wannan ba laifin ba ne baba. Ban na ƙi ce ba sai riƙe. Kana ga ma wannan. Shi sai ba sai riƙe a gurin nan. Ba da biya ba ne yayin ka sa kanka ciwo. Baba, sai da kuɗi sun bata kenan ka sa kanka ciwo. To zauna. To ni ba zan ta zama ba. Ya Yawa.
Kai. Yawwa. Ai kana ji ai.
Yawa.
Ka ga da ɗan bawan Allah nan. Sai gyaran gidansa yake.
Alkura. Ka ga wannan ba ni ban taɓa ganin irin shi ba.
Eh, haka ne. An nema rabona da ganin wannan tun wata rana da na je gidan Alhaji Bashir Yusuf ke Shado. Wallahi tallahi.
Wannan ɗan siyasa.
Yawwa.
Ni ya ji wani abu ma ni ake tumun ka ji wani kalan siminti.
Ai mutumin kirki ne kana ji ko?
Gidan ma sai ke ji mun ciwo. Eh.
A je a zo min da ruwa da Allah.
To ba an kawo ma.
Yawwa.
Ka sa kanka ciwo ba sai
Da Allah ya sa kuma da ku yadda kuɗin nan ba mu ma ɗan gidan zamanin nan ne.
A'a baba, kana da wasu kuɗaɗen fa. Ka sa kanka ciwon zuciya.
Allah, idan ka gama ka sauko nan, ka ga nan gurin yayi rami. Ban so ga rami. Haba, gini daga abun nan. Ah, Malam Gobare. Barka da ya gida, ya hutu.
Ai, ina wani maganan hutawa.
Ba da ya samu guri dai mu zauna mu ji me yake wakana ne a ta nan fannin.
Ya ai wato komai ma ya faru. Wallahi tallahi.
Komai ya faru.
Wallahi gashi da kana ta gyaran gida.
Na ji an ce kwana biyu baka fita, ai baka yi lafiya koko.
Wallahi tallahi. Gaba ɗaya jikin ne ya ƙi min daɗi.
Ko dai ciwon ulcer ne zaka tashi min ko ne?
Ina wallahi tallahi ba ulsa ba ne.
Shaka Allah yake.
Yawwa.
Ya ɗaga wannan sama, wannan kuma ya faɗo da shi ƙasa.
Ya haka ne. Ya sa aka jefo ni kenan.
Ai ni dai ban da yake haka ba. Na bi hanyar kasuwa can gurin gidan Alhaji Ibrahim ɗan Kakale.
Yawwa.
Na samu jaka.
Ye!
Ina buɗe wannan jakan kawai sai ga kuɗi sun kai miliyan 5 a ciki.
Ye!
Na zo ina gyara gidana, ina gyara gidana. Yanzu ma na aika can India a jiya siyo min TV, satellite haka. Ka gani kwana 2 mana inda nake ciki, ina cikin annuri, ina cikin nishaɗi.
Da kuɗin nawa.
Eh?
Aka gyara gidan ka siyo maka TV ka kalli duniya.
Kuɗin ka.
Wannan kuɗin su su sa ni nake kwanta a nan ba ni da lafiya. A je a dawo min daga gwa.
Wallahi aikin gama ya riga da ya gama.
Ye!
Yanzu ma na yi oda ne. An je siyo min satellite TV kaza kaza kaza, wallahi ba kuɗi yanzu.
Da kuɗin na za a haska TV a kalli duniya.
To ai ni ban sani ba ne ai.
Ka taka tafi ka fito min da kuɗi na. A je a fito min da kuɗi na. Dama su ne sanadiyar rashin lafiya na warke.
Ni wallahi ba zan fito da kuɗaɗen nan ba wallahi.
Allah na warke. Ai dan haka yanzu kuɗi na za su dawo. Haba! Kwana na 25 ina ganin ina kwanta a 'yar tabarma saboda kuɗaɗe na miliyan 5. Wallahi tallahi ai na ma warke. An je in ga masabara saboda kuɗi na sun dawo, za su dawo kuɗi na wallahi.
Amma dai wannan gidan naka ne ko kuma
A wannan gida nawa ne.
A naka ne?
Ka gama gida ginawa ne, amma kuma ka tashi zaka sai da shi kawai haka.
Ya ai dole ce ta kama zan sai da gidan nan.
Kuma ga gidan ba ai kawo katon gida.
Wallahi.
Nawa sai wannan kuma?
Ai gidan ya ci wannan gate ɗin da kake gani babban gate ne mai bala'in tsada ne.
Ai na gama ina muka sai gidan nan ba. Ai ci asara.
Me ya faru?
Gida ya yi.
Ai na gama ga
Me ya faru?
Kai malam, wannan maganan dillalai ba maganan ɗan gadi ba ko ba haka ba?
A'a, wannan kamar ta
Dai wannan magana ba shi kai ka koma gida ka zauna.
To yanzu da kun ga gida.
Idan na koma gida Allah ya tsine mu. Ya zai ba za ka abin da ke faruwa ba.
A'a malam.
Zan sai da gida.
Kai da ma dan Allah har yanzu baka manta da wannan magana ba saboda na tsinta kuɗin ka.
Ta ya zan manta miliyan 5?
Dan Allah. Ni dai dan Allah kai haƙuri dan girma Allah kai haƙuri.
Sai da na Sai da na kwanta rashin lafiya na wajen sati 3. Ina zaune saboda kuɗin nan na.
To ni ma kana so in kwanta ne?
A'a
Ni ban gane ba. Wai ya
Yanzu dai so kake ka ce in haƙura kenan.
Dan Allah kai haƙuri ka dan abun nan dina dan Allah.
Ni ban gane ba, na ji mun zo magana sayan gida amma ni na ji kuna ta wani magana.
Tun da kana so a'a ya haƙuri zan zo kan. Tun da Allah ya sa kana so na haƙura.
Yawwa.
To abu ɗaya za a yi tal.
Eh.
Sai dai ka koma gida na tsohon gida, ni zan dawo nan zan tare a
Ko wannan mummunan gidan naka?
Kai.
Yanzu akwai sololi da lilibijin ne ke ko lilibijin. To yanzu ana kawo su cikin gida na za a shiga da su. Ba kai ne za ka kalli duniya ba, ni ne zan kalli duniya. Don haka yanzu akwai kaya a yi wuta da shi ka koma tsohon gida na za a tatta na ba abin ma da za a kwashe ai komai na ciki na wani.
Wancan gidan.
Yanzu ni ne zan kalli duniya ba kai ba. Wallahi ai yanzu wannan gida na wani.
Inna lillahi wa inna.